والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكعة، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب الفريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Muna godiya na musamman cikin duk wanda suka zo wajen mauludin manzala sallallahu alaihi wasallama. Allah ya masu jaza al'aufa bijahi rasulullahi, da wanda suka yi hidima da wanda suke nufin su yi Allah bai ba su iko ba, duk Ubangiji Allah tara mu gaban manzala bijahi rasulullahi. Allah muna godiya ga ni'imar da ka mana bayan mun idar da abin da muka ɗauka na alƙawari wanda za mu yi. Komi Allah ya yi mana kuma mun gode. Komi Allah ya mana mun gode. Komi Allah ya mana mun gode. Allah ya isar da godiyar mu ta hadaran sayyidul wujudi. Allah ya isar da hadaran godiyar mu ta hadaran sayyidul wujudi. Dukkan wanda muke tare a kowane halitta da ya halarta a wannan guri, Allah ka ɗauke mana wannan bala'i, ka ba mu zaman lafiya, ka taimaka mana, ka ƙarfafa mu, ka amintar da mu, ka suturta mu suturan da la masila laha bi jahir rasulullah. Yau muna zama na 33 jalla kenan. Wa minha ittikazul ulama usu'i wa baɗilahum. Akwai yadda riƙon malaman munanan malamai da ɓannan malamai allati kanu alaiha, wanda suka zamo hujja ala tarki atba'il ulama al-akhirah, sun bi malaman duniya, wato wanda suke da wancan zubi na mushrikai da kafirai da munafukai kenan. Saboda kafirci yana daidai da inkari, to malaman masu inkari da su ake, wanda suke nuna za ka iya barin malamin da ya fuskanci Allah don cimma buri, wato ulama su'i. Wai za mu ba'dhum, shashinsu suna riyawa annahu min al-mashayikh al-wasilina, ai su ne shehanai wa alwasilina wanda suka sadu, alladhina balagu fil wilayati kullum mablagi, wanda suke ganin su ne suka kai ƙoƙoli na wajen tsarkaka, bayan ba su ba ne, amma suke ganin kaman su ne. Wa yuriduna bidhalika, abin da suke nufi da yin haka, muna tattarawa muna siffanta su da hawarij hazil asari, hawarijul asari, wato hawarijawan wannan lokaci, wanda suke tsarkake kansu, suke nuna wa mutanen kirki su ba komai ba ne. Domin haka suke a yanzu abin da yake faruwa kenan. Su ne malamai, sauran mutane jahilai. Saboda haka duk komai sun tsefe, sun maida mutanensu ne kawai 'yan aljanna, kowa kafiri ne. Wannan tsarin da suke kenan. Wa yuriduna bizalika, abin da suke nufi da haka, isqati jahi ahlallahi, a nuna duk wanda yake da alfarma a wajen Allah nuna ba shi da shi. Eh, in kaza duk wani matsayin wali wanda aka san shi a wali, to da su kore su ce su ba su da wannan wali ba ne. Ai ta kawo illa a jona masa, ai ta kawo illa. To kaga misali kawai, akwai malaman da suka kai wahabiyawa zagin Shehu Tijjani? Babu. Akwai malaman da suka kai wahabiyawa zagin Shehu Ibrahim? Babu. Amma me laifin Shehu Tijjani ko laifin Shehu Ibrahim? Jan mutane zuwa ga Allah, domin shi abin da ya shafi hasada, illa da ke cikin hasada da kiburu da ujubu ba bulala ake musu ba. Su abu ne a cikin zuciya, ba abu ne a zahiri wanda a ce idan mutum ya yi zina ko mutum ya yi sata za a yanke masa hukunci na zawahiru ba. Su aiki ake a kawar da wannan abun. To idan mutum ya yi ga bala'in irin ƙarfinsa, su kuma ba za su iya yin wannan aikin ba saboda ba malaman wannan ɓangaren ba ne. To maimakon yanda ake sa wa'incan a kujeran da suke kai ya zamo an girmama su, an ba su ƙarfi, sai zamo ana rusa su don a ce su ba komai ba ne, kuma su wa'innan ba za su iya yin wannan aikin ba. Kaga dole an sami tangarɗa na abin da ake nema a nuna wa mutane ba nuna musu ba kenan. Wayannan idan an ce wa malaman zahiri su yi wannan aikin, ba za su iya ba, don ba aikinsu ba ne. Kowane aikinsa daban. Duk kullum duk bala'in da aka ɗauko na duniya za ka ga sharrin a Jawahirul Ma'ani aka tura. Jawahirul Ma'ani ƙoƙoli ne cikin sanin manzo Allah. Ƙoƙoli ne, yana magana ne a ƙoli na sanin manzo Allah. Yana magana a martaban manzo Allah mataki guda huɗu ne, mataki biyar ne, amma a huɗu yake magana. To daga kan nan hudun nan, su mafiya yawa yawancin malaman zahirai suna tafiya ne akan maratibin zawahiru. Zawahiru kuma yana fita ne akan jism, akan jiki ne. Jiki in ya fita yana komawa ruhi ne. Ruhi yana fita ya koma aƙalu, ya koma ƙalbu, ya koma ƙalbu, ya koma aƙalu, ya koma ruhu. To sirru ne ba magana kansa. To gurin da Jawahirul Ma'ani ake targaɗa kenan, duk abin da za a faɗa a kan manzala an fi magana akan, sai dai a gangaro da kai a zahiri a nuna maka. Amma ana magana akan aƙalu, ƙalbu, ƙalbu, aƙalu, ruhu, shi ake magana mafiya yawa. To wayannan abubuwan da ake son mutum ya gane sai ya bi wannan hanya.
Ma annahum la yaziduhum Allahu bizalika, tare da cewa su wayanda suke inkarin, suke kawar da masu matsayi a wajen Allah da wannan tunanin, ma'annahum la yaziduhum Allah, ba wani ƙari da suka samu da wani abun da Allah ya ba su akan wannan. Wa kaza man tabahum, hakan wanda ya bi su wajen zagin alfarman shekhanan, ba abin da ya ƙara musu illa balalan, sai dai bata, wa bu'udan, da nisa, da nisanta, wa halakan, da halaka. Kanam yuriduna irfu nurullahi bi afwahihim, kai ka ce su fa suna son sai sun kawar da hasken Allah ne da bakinsu, shine manufan, sai sun kawar da manufan Allah a bakinsu. Qala fil araisi inda qawli ta'ala ittakhazu abarahum, sun riƙe ahbariyawa wa ruhbanahum arbaban min dunillahi, sun riƙe ahbar da ruhbaniya arbaban min dunillahi, wato shugabanni ne kuma bayan Allah, wal masiha ibn Maryam, da kuma Masihu dan Maryam, wa ma umiru, ba a hore su da wani bin ahbar ko ruhbaniya ba da Masihu ibn Maryam, illa li abudu ilahan wahida, sai su bauta Allah shi kadai. Mai da mutane wajen Allah, akwai wanda Allah ya ɗora aikin a hannunsu, kowa yana tattali ne irin aikinsa, amma idan ka kai level ɗin da ya wuce ka, sai ka yi shiru ka tsaya, ko ka nema ci gaba, ko kuma ka tsaya a iya matsayinka. Haka ƙa'idan Allah take. Ƙala ba'dhum fi hadhihi al-aya, shashin sun faɗa cikin wannan aya, sakanu ila amsalihim, sun zauna a wajen misalin su, fadalabul haqa min gari mazanatin, sun nemi gaskiya ba tare da zato ba, wa dariqal haqqi, hanya ta gaskiya, wadihatun, a bayyane take, liman kahala bi nurit tawfiqi, ga wanda aka masa kwalli da hasken nan na dacewa. Allah ka datar da mu. Wa absara, ya buɗe ido na sabila ta haƙiƙi, mashigan nan na tabbata. Wa man ami an zalika, duk wanda ya makance gabarin samun hasken da ake nufi a bashi, kana matsurudan an ɗariƙil haƙƙi, an kore shi daga hanyar gaskiya, ila ɗariƙil balina, zuwa hanya abdalina, batattu, min alkhalqi, daga cikin halitta. Wa garwaƙa, gashi abin ya faru, annahum mu'ayyaruna, sun zamo an aibanta su, wa bihuna, an kunyata su, bi qillati irfanihim, saboda ba su san Allah ba, ahlul haqaiqi, ba san ahlul haqaiqi ba. Wa rukunihim ila ahli taqalidi, an mai da su sun yi taƙalidi ne, sun yi kullum in suka tafi kuma ai haka ne. Yanzu malamansu da yake sun tafi a zawahiru, sai mutum ya yi nisa a ilmance, sai ka ga sai a lokacin ya gane abin da ake nufi. Misali, na yawan kwatance da kamar su Malam Daurawa, sai an yi nisa a tafiyansu, an yi kwashi shekara 30 da to a lokacin kuma suke ganewa za a iya yin tausali da manzo Allah. Ka gani, sai an yi nisa a lokacin kuma suke ganewa ashe yin laya ba haramun ba ne, balle a fitar da mutum daga musulunci. Sai an yi nisa da shekaru 40 30 da wani abu, sai su gane shan rubutu ba haramun ba ne, don sunan Allah ne. In an yi nisa da sai su gane riƙe carbi ba bidiya ba ne, ba haramun ba ne. Sai an yi nisa da wayannan. To wanda suka kafirtar da mutane kuma a cikin matsalan da ba matsalan da ya kai a kafirtar da mutane ba, wanda suwaye suka ja su, kaga aballu aballu wa aballu, sun bata sun batar. Eh, amma kuma wa hum yasibuna annahum yuhsinuna suna, sai suka zama ko su ne masu cewa su ne shiryayyu. To kaga ai bala'in haka yake. Allah ya kiyaye. Wasaqadu an manazil tauhidi, sun fado daga manzilin tauhidi, wanda su tunaninsu shi ɗayan wani mahaukacin daga ciki shi ya yanzu ma bai kai gurin da ake zo aka ba. Sai iyaka na abudu iyaka na sta'inu, in an roƙi Allah, an roƙi manzo Allah, an roƙi manzo Allah kuskure ne. Shi kuskure ba ma kuskure ba, kafirci. Eh, kuskure daban, kafirci daban. In an yi roƙo don manzo Allah, shi ma gurinsa kafirci ne, ba roƙon wani sai Allah. Iza sa'alta fas'allah wa iza sta'anta fasta'in billahi. Ga kuma abin da manzo Allah yake cewa, saboda rashin fahimtar abin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, yake cewa Allahu huwal mu'di wa rasuluhu al-qasim. Allah shine mai bayarwa, manzo Allah shine mai rabawa. Sannan manzo Allah shine mai raba kome ya zo hannun kowa a duniya daga hannun manzo Allah ne. Eh, kome ya zo Allah bayarwa yake, amma annabi Muhammadu shine mai rabo. To mai rabo kuma in ka ce a baka naka, kai ma ga ka ai maka, babu dalilin da ya zama kafirci. Saboda ba wanda bai san Allah ne mai kashe mutane ba, babu. Allah shine mai kashe mutane, amma a ƙaramin misali sai ka ce Allah shine mai kashe, amma kowa ya sani Azra'ilu ne ke ɗaukar rai. To an haɗa aikin Allah da bawa kenan? Yayi ne da izinin qul malakal maut alladhi tawaffakum, mala'ikan mutuwa shine yake kashe ku, haka Allah ya ce. Malakal maut alladhi wukila bikum, kaga wukila bikum, amma mala'ikan ke mutuwa yake ɗaukar rai, amma ana ɗauka cewa Allah shi ya kashe, haka aka sani, amma mala'ika mutuwa shi yake yi. To haka matsayin manzala sallallahu alaihi wasallama shi yake raba, amma Allah shi ke bayarwa. Babu wanda ya ɗauka ba Allah ne yake aikin ba. Amma a ƙa'ida su sun hargitsa abin, sun ɗauki ba na annabi bai kai hakan ba a iya tunaninsu. To kaga wannan taƙalidanci ne wanda mutum bai fahimta ba, amma bai fahimta ba bai kuma yadda bai fahimtan ba. Idan mutum ya ɗauka ka roƙi Allah ya yi abu dan, to su sun ce Allah baya yi dan wani. In sun ce wani, wani suna nufin annabi Muhammadu ake nufi. To wannan rashin basira ne. Ga manzala ya ce, laulal ibadu rukkaun Wasu biyatu rudda'un wal bahaimu ruttau lasubba alaikum azabal aujau. Ba dan wasu bayi masu tsayawa cikin dare ba suna roƙon Allah ko suna addu'a. Ba dan yara da suke shan mama a bakin a wajen mahaifiyarsu ba, ba don dabbobi da suke kiwo a daji ba, sai in saukar muku da azaba, saukar ruwan sama. Kaga ashe saboda su ake ɗauke azaba. To kaga Allah yana yi dan wani kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum. Allah yana azurta ku, yana taimakon ku ne dan raunananku, kuma Bukhari ya rawaito. Saboda haka kenan wayannan duk gabaki ɗaya sun kai annabi ne? Ba su kai annabi ba. To ga nassan, to su kuma sun ce in ka nema a yi maka wani abu ko an fita, ga can Ubangiji da ke fara, wattaqullaha allazina tasaaluna bihi wal arhami ko wal arhama, wattaqullaha tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda ake roƙon ku dan shi, ko ku ji tsoron Allah wanda ake roƙon ku dan zumunci. Ka gani? Wattaqullaha allazina tasaaluna bihi wal arhama kenan. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wanda ake tambayan ku dan zumunci. Kaga ashe ana yi dan waɗansu abubuwa. Ga sunan nassin ƙur'ani barjak, amma har gobe ba su fahimci wannan ba. Akwai aiki. Allah ke Allah taimake mu. Wa hakaza shanu maniktada bizawaqina, haka nan shanin wanda ya koyi da zawaqin min ahli sulus dariq, ya zaka kallahu dara bilahahum, Ubangiji ya farita maka tsawon zamani da lura da abin da aka gane. Har su alamu lokacin da mutum ya sani annal wulayata bin nasbi, wanda yake wulaya nasaba ce, ya ce hasha, wulaya ba nasaba ba ne, ba ɗan waliyi ba dole ba ne ya zama wali, ba haka ba ne. Hasha mallam ya zuƙ ɗamal wisalillahi, duk wanda bai ɗanɗani saduwa na Allah ba, to ba shi ba ne. Wa qalbu malakun ghairillahi, wato zuciyarsa ta zamo tara ta da wani Allah. Aw yakun min awliya'illahi, ko kuma ya kasance an ya kuna ya kasance a ce ba dan kawai an haifi mutum a wulaya sai ya zama shi ma wali ne, ba haka abin yake ba. A waliyin Allah ba nasba ce take sawa mutum ya zama waliyi ba. Sho Abdullahi dan Sho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Sho Ibrahim ya gaya masa, ya ce masa, Abdullahi ka ji ni, in ji Sho Ibrahim, ya ce ka ji ni tun da nake, na san babana waliyin Allah ne. Ya ce na sani. Ya ce ban taɓa, mahaifina yana da rufin asiri, amma ban taɓa neman wani abu a hannunsa Ba sai dai abin da nake da shi in bashi. Ya ce duk abokan, duk ‘yan uwana suna neman abu a hannun mahaifinmu, amma ni ban taɓa neman wani abu a hannunsa ba, sai dai in yi masa hidima, ban taɓa nema ba. Ya ce Abdullahi, ka sani mutum ni ba a gadona dan nasaba, ni ba a gadona dan nasaba, dan na haife ka ka zamo irina, a sai ka yi aiki irin aikina. Eh, sai ka yi aiki irin aikina. Amma in kana nufin saboda ni ne mahaifinka, to ba haka ba za ka samu abin da ake buƙata a gurin ba. Haka abubuwan yake. Duk waliyi sai ka yi aiki irin aikinsa shine za ka amfanu da irin amfanuwansa. Amma dan babanka ya haife ka, dan shi waliyi ne, kai baka zama waliyin ba, to wannan ba magana akan wannan. Eh, shine wa qalbun mu'allaqun bi ghairi llahi an yakun min awliya illah. Qala Junaidu idza arada Allah ta'ala bil muridi khairan, idan Allah, Imam Junaidu yana cewa idan Allah yana nufin muridi ya zamo alkhairi, hadahu ila subatu sufiya, sai Allah ya shirya da shi ya dinga abokantaka da sufaye. Huwa qahu, sai Allah ya kiyaye shi min suhbatul qurra'i, kar ya zamo abokanan masu karanta abin da ba su fahimci abin ba. Walau shtagalu bi sha'anihim, ko da ya shagala da sha'aninsu, wajama duniyahum wa jam'u duniyahum, da tara duniyansu, ko da ya yi, to a sai a mai da shi can, saboda wancan aiki ne, eh, aiki ne mai kyau sosai. Walam ya ta'aradu li awliya illahi, ba zai dinga fito na fito da waliyan Allah ba. To in aka samu haka, to an samu abin nufi a cikin tafiya. Amma ba samu haka ba, ba samu. Walam ya kasidu isqata jahihim, bai yiwu ba isqata jahihim, a sarai da matsayinsu a wajen Allah, kar a yi haka. Ya kafi mashaqawatihim, yin haka ya ishe su shaƙawa, wato tabewa. La siyama balle wa hum yadanuna fi siddiqin, suna suka cikin siddiƙai, wal arifina, da arifai masana Allah. Qala ta'ala, Ubangiji ya fada fi sha'anihim, a cikin sha'aninsu, yuriduna an ya dafa nuran lahi bi afahim, suna son su busar da hasken Ubangiji ne da bakinsu. Kaifa, ta yaya ya dafa wuna binuri hasbanihim, ta yaya za su iya kawar da hasken danganensu na anwaru shimusu sifati, hasake-hasaken nan na rana na sifa, alati tubrozu min jibahi wujuhim, wanda suke haskaka a goshinsu da fuskokinsu, walla ali hududihim, da kuma tashin haddinsu, wato kundukukinsu. Wa asluha sabitun, asalin wannan hasken kuma tabbatacce ne fi aflakil wahadaniya, a cikin falakin nan na kaɗaitan Ubangiji, wasu samawatil qayyumiyya, da samai na daidaituwa, aw yazidu nurahum, ko kuma hasken su ya ƙaru ala nuri akan haske, lannahu ta'ala, domin shi Ubangiji ya ɗaukaka bila nihayatin, babu iyaka, wala nihayatul lisifati, ba kuma iyaka Ga siffansa. Wala shakka, babu kokonto, anna man shadda ala hazi sifatil badinihi, duk wanda ya tsanantu akan siffan baɗininsa, wa dawama alaiha, ya dawama kansa, yujazi Allah ta'ala bi qasawatil qalbi. To duk wanda ya tsaya akan wannan, ya dawama akan wannan shine yakinsa, to kasawa ta zuciya za ta same shi, wasu ma'asi, zai kuma fada cikin sabon Allah, wasdira'a muntasibina ila azimil janabillahi, kuma zai dinga kaskantar da wanda suke nasattuwa zuwa ga Ubangiji, wai zai ma cutar da su. Bal yabtalihi Allah bi su'il khatimati, duk wanda ya haka Allah zai jarance shi da mutuwa, mummunan mutuwa, wal mautu alal kufri, zai mutu a cikin kafirci, wal iyaz billah. Nas'allahu salama, Ubangiji muke neman kuɓuta, wal afiyata, da lafiya, duniyan dinan wa duniyan, duniya da lahira, dunan da dinan, Allah kiyaye mu daga ɓangaren addini da duniya, wal barzah, da barzahi, da ukhra, da lahira, bi mannihi wa karamihi, da irin kyautan Ubangiji da karamcinsa. Allah ya tsare mu. Qala fil ara'is inna qawlihi ta'ala, ya faɗa cikin ara'isu wajen faɗin Ubangiji, innal ladhina kafaru ba'da imanihim, duk wanda suka kafirce bayan sun yi imani, su mazdadu kufran, sannan suka sake zama kafirai, lan tuqbal taubatahum, ba za a karɓi tubansu ba. Ka gani, innal ladina kafaru, wanda suka kafirce ba da imani, wasu sun yi ridda kenan, su mazdadu kufran, sai suka ƙara kafirci akan kafirci, lan tuqbal taubatahum, ba za a karɓi tubansu ba. Ulaika, wayannan, humu dalluna, su ne batattu. Innal ladina kafaru, wanda suka kafirce, wa matu wa hum kuffaran, suka mutu suna kafirai, falan yuqbal min ahadin mil ala ardi zahaban, ba za a karɓi cikon duniya ya zamo zinari ne wanda za a kuɓutar da su ba, walau iftada bihi, ko da za a bayar, Allah baya bukatan wannan, imanin ake buƙata. Ma'anansa, innal lazina kafaru, wanda suka kafirce, ba da imanihim, bayan imaninsa, man kushifa lahu min maqamatil awliya shay'an wa sadaqa bihi, an buɗa masa daga cikin makaman waliyai wani abu, ya gaskata, ya yarda, wa amana bi ahwalihim, ya yarda da irin halin da suke kai, wa karamatin, ya yarda da karamansu, sun makazzabuhum, sannan ya karyata su gaba ɗaya. Shine innal ladzi, su ne wanda suka kafirce ba da imani, bayan sun imani, su mazdadu kufran kenan. Wartar da na imani, suka yi ridda, suka ƙin imani, bihim, da su, bi sababi dalili, bi sababin, saboda wani sababi, au illatin, ko su wani illa, au firaran min mujahadanihim, ko kuma sun guje a cikin ijtihadinsu, wajtihadihim, da ijtihadinsu, wa dhiqar rusumihim, sun kuntata abin da suka gani, sun mazdadu kufran, sai suka ƙara kafirce, bi qamatihim ala inkarihim, suna musu inkari, wa shuru'ihim, suka shiga fi iza'il awliyai, wajen cutar da waliyai, wal muridina, da muridai, wa ahlur ragaibi, da wanda suke son su shiga wajen bayin Allah su tsare su. Na'am, kala sai ce wal isharatu fi, isharan da ake yi ciki, ila haula allazina waqa'u fi ahatil inkari, shine wato ishara ne zuwa ga ha'ula'i, ga wayannan mutane, allazina waqa'u, wanda suka afku fi ahatil inkari, cikin illan nan na inkari, wal baliyatul juhudi, da musiba irin na musu, ba da shuhudihim, bayan suna sane sun gani asarar gaibi, daga asari na gaibi, fi mushahadil bayani, a cikin mushahada na bayani ya fito fili, wa anasu bihi, sun ɗebe kewa da shi, wa alafuhu, sun so shi, sun gane, sun ma'amid absar qulubuhum, sai suka makance an mushahadatul akhira, suka kasa gane abin da ake nufi da wayannan bayin Allah wakilan manzo Allah, saboda hasada. Wasammat ko wasammat azanu asrarihim, kunnuwansu gabaki da sai suka kurance an hidab lahaqi, ba sa jin maganan gaskiya, fi muwadinil gaibi, a cikin gurare na gaiba. Wasaddat uqulahum, sun tsayar da hankalinsu ko ba bizainil jahalati, da ado irin na jahilci. Wasat nufusan, rayukansu ta zama masu sabo na halikil halak, Ubangiji mai halitta, bi hujumiha, suka yi mata hujumi, fi galadatil kibri, cikin galadi na girman kai, da ru'una sifa, wa habusa a halakihim, da munanan ɗabi'u, min sha'aibi shahawati, na daga sha'awoyi wanda suke tare da shi, tare da su, wa kudurati arwahihim, da kuma rikicewar ruhinsu, min iktihamihim, saboda kutsawansu cikin laifinsu, cikin al'ujubu, babu kamansu, war yawo, da yin abu da riya, wal kibru, da girman kai. Wayannan abubuwan su suka sa malaman zahirai aksari suka shiga. Wa abghadatil awliya, sai suka ƙi waliyan, lam yaqbal Allah ta'ala, Allah ba zai karɓa taubatahum, tubansu ba. La'annahum zaqu halawati riya, saboda sun ɗanɗani jin daɗin riya, wasu matu, da ji da jiyarwa, ko wa asaru huzuzar duniya, sun zaɓe rayuwar duniya ala sufata al-marifati, akan su zauna da ma'abuta sanin Allah. Warakanu, sun karkata ila subata abadadi, da abokantaka da kishiyoyin wayannan, su ne malaman zahiri masu inkari. Wa malu, sai suka karkata ala bisa hirman, a shimfiɗan nan na alhurmatu, haramci, ila ardatul muhalafati, zuwa ga ƙasa fili na muhalafa, na sabawa. Wa min hazi ahwali, daga cikin wannan halayen, fataubatahu, tubansa, la tastaqi, ba ta tabbata. Wa aubatu, laifinsa, la tadumu li galabati shawati ala qalbi, ba ta dawwama ala li galabati, saboda rinjayen shawa akan zuciyarsa. Wa kasratul fatarati, da yawan fatara, ala badanihi, ga jikinsa, la talasaqu fi nasihati, ba ta haɗuwa da nasiha, ba ta ji. Wala tusarfi shafaqatu, kuma zai samu illa, shafaka na tausayi ba tasiri a jikinsa. Wala yuntazamu shamlu, saboda haka babu nizami na ƙarfinsa. Wala ma badarat nufusa wala bi shawati, lokacin da wato jiki rai ya kasance ya tunkari ɓangaren sha'awa, waswadat qulubahum, sai zuciya ta yi baki, mina shubahati, ta samu shubaha.
Jazahumullahu ta'ala bi ahadihim, sai Allah ya sa yi musu sakamako da wannan siffa bi ibadihim, Allah ya nisantar da su an hadaratul wisali, daga hadarin nan na saduwa, wal mashhadul jamali, daga mashhada na jamala. Wa qawlu ta'ala, shine faɗin Ubangiji, lan tuqbal taubatuhum, ba za a karɓi tubansu ba, wa ulaika humu daluna, wannan sun riga sun bace, saboda wancan adamun sohbatul ahl ma'rifati, an ɗauki ‘yan duniya kawai. An ɗariƙil haƙaƙi, daga hanya ta haƙiƙa, wal ma'arifi, da sanin Allah, wal kushafi, ka gani ko haƙiƙa ma'arifa an masa kuma kashe bi. Wasballahu ala qulubi, sai Allah ya sako musu asbala, ya sako musu kaman labule idan aka sake shi. Ala qulubihim, a zuciyarsu gida alƙahari, aka sako musu wato lullubi na rinjaye, hata la yarau, har suka zama ba sa ganin anwa ajaibul karamatul awliyai, ba sa ganin nauyin alama wato na ajaib na karamomin wali, wala yaqamu lahum ila yawmil qiyamati wazana, kuma ba sa ganin girman abin da Allah ya yi, ba sa sa shi a mizani. Wa in kasurat salatum, kaga duk wani yawancin bahabi zai ce maka wannan duk abubuwan in ka lura, in ka ɗaga shi kawai gida biyu, za ka ga falle biyu ne kawai. Duk girman duk bahabi in ka tambaye shi abu, zai ce maka laifin abin sufi ne. Shi kenan. In aka ce sufi ne a wajen bahabi, to an gama. Eh, ya an gama ɓaci.
Ya gama ɓaci a wajen.
Zai ce laifinsa, zai ce maka mutumin kirki ne amma sufi ne. To shikenan, shi in aka ce sufi ne, to Sidratul Muntaha ta kai na ɓaci. Eh, ba a karawan abu duk in dai a wajen sufi ne, in hawarijin wannan asarin tuntuni a haka suke.
Shi Ibn Taymiyyah yana yaban Sidi Abdul Qadir Jilani a wasu maganganu.
A ya yabe shi da yawa, ya kuma ɓace shi a Siffin wanda suka fito da irin aikinsa. A shi an ce hanjin jimina ne maganarsa.
Shi Ibn Taymiyyah.
Yau zai faɗa, ya zo da taroso, ya zo da zinari. Ya ce malamai sun kwatanta iliminsa, mutum ne alimun, mai ilimi ne matuƙa da gaske, amma sun kwatanta wani kamar ruwa ne, kamar baharu ne, zai zo da zinari, zai zo kuma da kashin dabbobi. To haka haka abubuwansu suke zuwa. In ya fito nan, ba ka ganin duk abubuwan da ya faɗa wanda ya yaban an faɗa su sun yarda da shi? Ai ba su yarda ba.
Suna inkarin wasu abubuwan da yawa.
Eh, ya abin da yasa suke inkari, saboda in ya faɗi na gasken, in ya zo kuma ya faɗi wancan, to in malaman suka ce to ai ga kaza, ga shawahidul haƙi
Na'am. Ne Yusuf da
na Yusuf Nabhani, malaman da suka ba da shaida a kansa, wannan akan malaman da suka ba da shaida shine shawahidul haƙi, girmansa ya kai riyalus salihina.
Ina da shi.
Ai akan ɗan Taimiya ne. Eh, shawahidul haƙi. Eh, to abubuwa ne sai dai Allah ya kiyaye. In aka duba kawai sai ka gane wanda Allah ya yarda da shi, ya sanar da shi abin da za a amfana, shikenan sai mutum ya riƙe, Allah ya amfana da mu kawai. Amma duk ibadansu ba ruwansu da shi. Ka ayin ka lura, ai dan Taimiya bai yi da nafilan Rabi'atul Adawiyya raka 1000, Ai cewa yayi ma tana yi, to da wuya Allah karɓa. Ka gani? Eh, saboda wai ba ta samu ɗumani na ba kenan ko? To yanzu ba ka lura a iya karatun su, ai kaga ko a karatu yanzu malaman mu wanda suke yin saukan alkurani a kullum, ai ba duk ɗan izala ba ne yadda. Ba duk ɗan izala ba ne yadda. Saboda shi yana ganin cewa kuskure ne, ya za yi sauka rana ɗaya.
To ai sauka a awa 5 ma mutum ya ma sauke ba ma wuni guda.
Ai ba awa 5 ba, akwai masu awa ɗaya.
To ai shi ne na gani.
Saboda su ba sa duba ibadan wa'innan ɗin, su hukuncin su suke yi, za su ga kawai Allah bai karɓa ba, kawai sai su yanke. Ba ruwansu. Kaga Ahmadu bin Hanbali shi kansa yana nafila 300 ne a kowace rana cikin dare. Wannan har ya koma ga Allah. Ga abubuwa da yawa, amma za su in yi yawa ya ce na a zabge su dai a bar watakila shafai da wutirin ko kuma tajudi. Wallahu alam. To wayin kasura salatu wa siyamu wa sadaqatin, ko da azumi sallan sun yawaita sallah, suna azumi, suna sadaka, sai ce innal ladzina kafaru, masu yin kare ba za su yi da ba. Innal ladzina kafaru, wanda suka kafirce, wa matu wa hum kuffaran, suka mutu suna kafirci, falam yuqbal min ahadi mil al ardi zahaban walau tadubi ko eh haka ne. Allah ya ce wa yurikum ayatihi, Allah yana nuna muku ayoyinsa, fa ayyu ayatin la tunkiruna. Ka gani? Wannan shine wa yurikum ayati, ai duk Allah yana nuna muku. Nafisatu tana nafila raka 600 ne duk kullum kwanan duniya. Ta sauke alƙur'ani so 6,000 a cikin kabarinta kafin ta mutu. Ita ce wanda Imamu Shafi'i ya ba da wasiya a kanta, shine almadfuna bi Misra. Ta ba da lokacin da Imamu Shafi'i duk lokacin da ya zo ba shi da lafiya zai tura wajenta ta yi mara addu'a, kafin ɗan aikan ya koma Allah ya warkar da shi. Sai wata rana ya zo ya turo wajenta, sai ta ce ya yi haƙuri, wannan rashin lafiyan ba nan tashi ba ne. Sai ɗan aikan ya koma, da ya koma wajenta ya ce yaya, ya koma wajen Imam Shafi, ya ce yaya, sai Imam Shafi sai ta gaya ma Imam Shafi abin da Nafisatu Saliha ta faɗa. Sai ba da wasiya inda in ta rasu shi ya ita ta sallace shi. In ta rasu, in ya rasu ita ta masalla. Sai shi kuma, ita kuma sai da Nafisa sai ta ce shugaban masallaci na juma'a a wannan lokacin shine Imamu Yaqub, ce ya sallace shi a madadinta. To, amma in an yi sallan a fito da shi, a zo da shi ta, a fito da shi, a zo da shi ta ƙofar gidanta a wuce, Da a wuce da shi ya ishe shi.
Ita sharifiya ne ko?
Sharifiya ne, ai shi ma shafi'in sharifi ne. To wannan abin da ya faru kenan. An ji hatifi, Allah ya gafarta wa duk wanda suka yi sallah wa Imamu Shafi'i a wannan lokacin. Shi kuma Imamu Shafi'i, Allah ya gafarta ma Imamu Shafi'i saboda sallan da Nafisatu Saliha ta yi masa. Ƙofar gidanta aka wuce da gawan. Almadfuna bi Misra. To haka abubuwa suke. To da yawan abubuwa kaga ana nuna wa yurikum ayati, Allah yana nuna ku ayoyin sa a jikin wayannan bayan Allah. Fa ayyu ayati la tunkiruna. To wani ayan Allah ne daga ciki kuke inkari? To munkirai kenan. To shi yasa malaman taƙalidi ne. Taƙalidi ne. A haka suke. Allah ya kiyaye. Ayatu anbiya'uhu wa awliyahu. Ai ayoyin annabawa ne da wali, wa hum azamul ayati, su ne mafi girman ayoyi. Iz tajallal haqu, domin Ubangiji yana yin tajalli min wujuhim, a fuskokinsu, bina'atil izzati, da na'ati irin buwaya, wal kibriya, da kuma girma, lil alamina, ga alam gabaki ɗaya. Wayu munkirun, wani munkiri ne a azam mimman yunkaru ala hazil aya, wani munkiri ne a azamu mafi girma wanda zai inkari akan wannan aya as-sadiatu, wanda suke wulƙawa, wal barahin lawadihati, kuma gashi nan dalilai ne a fili. Qala Sahlu bin Abdullahi Tustari, Salu yana cewa azharu ayati fi awliyaihi, mafi bayyana ayoyinsa, mafi bayyana fi awliyaihi, a cikin waliyinsa aka yi. Waje ala sa'idu min ibadihi, ya sanya as-sa'idu mai arziki min ibadihi, daga cikin bayin Allah, man saddaqahum, wanda ya gaskata su, fi karamatihim, cikin karamominsu. Wa amala ayun ashqiya, sai Allah ya makantar da idanuwan shaƙi an zalika, su kuma ba sa ganin girman waliya. Wasarrafa qulubuhum anhum, aka juye da fuskar su suka kasa gane matsayin waliyan. Sun kala inda kauli ta'ala, sai Allah ya faɗa ya ce sunnatullahi, wannan shine sunnan Allah allati qad khalat, wanda haka take ta tafiya. Babu wani zamani in ba annabi to akwai wali. Babu zamanin da in ba annabi to akwai wali wanda yake riƙe. Tun daga kan annabi Adam, ma hala ardan bi ahadin, ba a taɓa samun ƙasa ta wofanta ba kowa wanda yake riƙe daga cikin wakilan Allah wanda shi yake riƙe duniyan ba. Allah ya kiyaye. Fi badi, a cikin bayansa, bayyana Allah subhanahu, Ubangiji ya bayyana, ai la yanfa'u imanul munkirina, imanin munkirai baya amfana wajen anbiya'ahu, annabawansa, wa awliyahu, da waliyansa, inda mu'ayyanatu jaza'in karim, saboda dukka ai sun ai Abu Jahl ya ga annabi Muhammadu, amma bai da annabi Muhammadu ba, inkari ne yasa ya fada. To haka nan waliyin zamaninka shi ma an baka yarda shi ba ne ka fada, amma ka ja ka shiru ka miƙe shikenan. Eh, fainahu bi jalalihi wa izzati, domin Ubangiji al'amarinsa, jalalansa da izzarsa, muntaqimun li awliyaihi min adaihi, Ubangiji zai yi intiƙami akan waliyansa saboda abokanan gaban waliyansa. Ba za a bar su ba. Allah ya kiyaye mu. Wa qala inda qawli ta'ala falamma asfuna intaqamna minhum fa agraqnahum ajma'in.
Na'am. Falama qamu ala da'awihim albadila, tunda suka tsaya asafuna kenan, tunda suka tsaya ala qawihim ala da'awihim akan kiraye kirayensu na barna, wa kalimatun da kalmominsu muzaharifa na ƙawata, wa bid'ihim da bid'ansu albarida wanda take mai sanyi, wa asarru ala izai awliyaina, sai suka ci gaba suna cutar da waliyanmu wahibai na masoyanmu. Gabimna sai muka yi fushi da su, wasallanna alaihi junudul qahrina, muka sallada musu junudu qahrina, wato rundunan rinjayenmu. Wamtanahum fi audiyatil jahalati, mun je da su cikin wadin jahilci, wa garaknahum, sai muka nitsar da su fi baharil gafalati, a cikin kogin nan na gafala. Wajaranna qulubum ana anwaril ma'rifati, zuciyarsu muka cire dukkan hasken ma'rifa. Wa damisna ayuni absari, muka shafe wato sirrin idanuwansu, hata la yaron ladai birina, har sai suka zama ba sa ganin tausasawan biyayyen mu ala auliyaina, wajen in sun bi wali mu suka bi. Allah ya kiyaye mu, kar Allah ya mana haka, albarkan sayyidina Rasulullahi. To daga nan shine za mu tashi in Allah ya da mun shiga sasarfu an ayatul ladina takabbaruna fil ardi bighairi haqqin wan yara kullu ayatin la yu'minu biha. To daga nan ne mutum zai gane ya zauna lafiya ko yana nan a cikin dimuwa. Allah ya kare, Allah ya kare. Amin dan annabi. Allah kare mu da imani, ka soyanta da mu bayin Allah salihai, aina ma sakanu wa aina ma jalu ya rasulullahi. Ziyaratu arbabu tuqamir hamun wa yubri wa miftahu abwabu sa'adati alkhairi. Zama da bayin Allah babu abin da yake shi. Ana samun rahama, kuma ana samun biyayya, ana samun nasara, kuma mabudi ne na arzikin duniya da lahira. Tadirin majalisahum tanal barakatuhum. Ka je wajen zamansu, za ka dinga samun albarka a gurin. Ko quburahum zurha iza mamatu. Idan ka ziyarci kabarinsu za ka samu quburum zurha, kabarinsu ka ziyarce shi, ka ziyarci kabarin iza mamatu, saboda shi albarkan yana nan ne, ya ummu yana gamewa ne, ba muƙayyadi ba ne, a buɗe yake. Kai dai mu'amalarka ka yarda mutum na Allah ne, yadda mutum na Allah ne, ko ba na Allah ba ne baya cutar da kai, ko ba na Allah ba ne baya cutar da kai. Kai dai ka yarda Allah ka gani kake tunani a kansa, to insha Allah sai ka fita da kyakkyawan tagomashi. Eh, to haka ake yi. To idan an ce a sai wanda ka zaɓa ne, to wannan malamin zahiri ne, to a nan ne ake faɗi sai wanda ka zaɓa. Allah ya kiyaye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima guliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdar lazim salatan tamla wal azala ولا بد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين.
Alhamdulillah. Ban samu na.